Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Maganin nan na gwada, wallahi na gwada, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Na faɗa an gwada maƙwabtana. Kai ma yanzu da kake ji na ka gwada, ke ma da kike ji na ki gwada. Duk lokacin da muka bada magani, wallahi babban burinmu shine ku yi, domin in ba kwa yin ba a gane maganin ma yana yi ko bai yi. Ko da mu mun yi, duk da jini na ba lallai ya zama ɗaya da naka ba, jini na ba lallai ya zama ɗaya da naki ba, kowanne da irin ƙarfin jinin da Allah subhanahu wataala yake masa. Amma an ce daga gwaji, idan aka ce ba a gwada maganin sai dai a ji kawai a bari, to ai babu amfani. Yar uwata, ɗan uwana, duk wanda ka je yana da wannan matsalar da zan ambata, ka gaya masa wannan abin da zan faɗa, ya je ya gwada. Idan wannan matsalar ta kai shekara 10 a jikin shi, in dai yayi wannan abin na wata 1 zuwa 2 bai warke ba, to mukan ce mutum ya ɗauki ya ci gaba da lazimi. Ƙila wata jarabawa ce Allah ya jeho masa, wanda ciwo akwai na jarabawa wanda bai jin magani. Duk abin da za ka yi wallahi ba zai ji magani ba, a'a jarabawa ce, ko kuma Allah ne da ikonsa yake son ka da wata babbar rahama wadda yake amfani da wannan wato cuta da aka ɗora maka domin a kankare maka zunubi, ka dawo sumul lokacin da za ka haɗu da shi. Wannan ma mutane ba sani ba, ciwo ba daɗi. Inda aka ce ciwo ne lura ba daɗi, to amma alkhairi ne ga bawa. Manzo Allah sallallahu yana cewa ko ƙaya, hatta ƙaya da zaka taka sai an goge maka zunubanka saboda musifa ce. So in dai ba irin wannan ba, zan lissafa abubuwan da kuma maganin sai ku haɗa ku yi amfani da shi. Na farko, mutumin da yake fama da matsanancin ciwon kai na mura. Mura tana sa ma mutum ciwon kai ya ji kanshi kamar zai faɗi, zai yi wannan haɗin. Mutumin da yake fama da mura mai toshewar hanci, ya ta fama, zai amfani da wannan haɗin. Mutumin da yake mura mai zubar da majina mai ɗiga, kagar mutum in ya duka majina tana ɗiga kamar ruwa, zai yi wannan haɗin. Mutumin da yake fama da kaki, daskararriyar majina ta ƙirji, wanda idan yi kaki ya kaki za ka ga majina ce dunƙulalliya take fitowa, zai yi amfani da wannan haɗin. Mutumin da yake fama da tari, ya ta tari, ya ta tari, musamman tarin sanyi, ko yaro ko babba, a yi masa wannan haɗin na kwana 14. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda sai ya rabu da wannan matsala. Ba wai in mun faɗi sati biyun zai zamanto adadin kenan ba, ana wuce haka, har wata 2 ana iya amfani da matsalar, saboda ba a san yanayin yadda murar ta kama ka ba da tsawon lokacin da take a jikinka. Wannan shine masu fama da wannan matsalolin za su yi amfani da shi. Zubar ruwa na ido, ƙaiƙayin ido, duka tari, mura, mura mai dadashe maƙoshi, mutum yana magana ba a jin abin da yake faɗa, ya yi amfani da wannan haɗin. Ko kuma mutum in ya kwanta ya kai ta soshe-soshe, jikin shi ta soshe-soshe, zai amfani da wannan haɗin. Abubuwa ne ga su guda haka. Na farko, za a samu lemun tsami. Na biyu, za a samu citta ɗanya. Na uku, za a samu zuma. Na huɗu, za a samu kanumfari. Su ne lemun tsami, dinja ɗanyar citta kenan, zuma, kanumfari. Shayi ne mai daɗi kuma mai magani. Shayi mai daɗi kuma ga magani ga fa'ida, ba ɗaci, ba bauri, ba hamami, sai daɗi kuma ya maka magani. Yadda ake haɗa shi shine haɗin shan lokaci ɗaya zan faɗa. Haɗin shan da za a shanye yanzu shi zan faɗa. Abin da ake shine za a samo citta ɗanya, Madaidaiciya ƙwara ɗaya ko ƙwara ɗaya da rabi. Za a ɗebo kanumfari ƙaramin cokali. Za a ɗauko lemun tsami ƙanana guda biyu. Su ne dama waɗanda ake so ka fahimta. Za a ɗauko citta ɗanya a babba da ƙarama. In babba ce sosai ɗaya ta isa. Za a ɗebo kanumfari ƙaramin cokali. Za a ɗauko lemun tsami ƙanana guda biyu. Sai a zuba ruwa kofi ɗaya da rabi a kan wuta. Sai a ɓare wannan cittar, sai a yayyanka ta, sai a ɗebe ta a zuba ta a cikin wannan ruwa. Sai a ɗauko wannan kanumfarin ƙaramin cokali sai a zuba. Sai a ɗauko lemun tsami ƙanana sai a yayyanka su har da ɓawon sai a wurga. Ɗan uwa, idan akwai zuma mai kyau, a ɗebo cokali 3 babba a zuba sai a dafa. Idan babu, za a samu siga, wannan siga a ɗebo cokali 2 babba ko uku a zuba sai a dafa. Shikenan ka haɗa, shikenan kin haɗa. Wannan haɗin na shan lokaci ɗaya ne. Duk in aka haɗa wannan lokaci ɗaya za a shanye shi. Babban mutum tun daga shekara 12 har shekara 70, 60 zai yi wannan haɗin na mutum ɗaya. Idan da ƙasa daga shekara 10 ne, za a raba ruwan biyu a bashi ya sha. Kuma da ɗumi ake so a sha shi kamar shayi. Yadda ake dafa shayi haka ake so a sha shi. Da zafin shi ake so ya amfani da shi. Don Allah ku gwada wannan. Na gaya muku wallahi na gwada. Ban ma san adadin gwada da ne ba. Duk wata majina da take ƙirjinka, daskararriyar majina da wani kasala da kake ji, ko da yake dai sai kun gwada kar in cika ku. Kuma Allah ya ba ku ikon gwada. In an gwada an gaya a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.